Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 13. Suna shiga Jalal ya nufi ɗakin Dadi, Safna kuwa falo ta zauna tana rarraba ido. Lokacin da Jalal ya shiga ɗakin ya samu Ummi suna ta hira da Alhaji, don haka murmushin da ke fuskar shi ya ragu. Dadi ko murmushin ya saki yana faɗin, "Jalal, ka iso?" Kusa da Alhaji ya ce ya zauna. Bayan ya gaida Alhaji ya juya barin Ummi ya ce, "Ummi, ina kwana?" Cikin safin fuska ta amsa tare da tambayar shi ya jiki. Bayan ya amsa take cewa, "Ya Safna?" Daɗi sosai Jalal ya je ya ce, "Lafiyar ta lau, taron muke ma tana falo." Alhaji faɗa ya fara wa Jalal, "Ya zaka bar ta a falo sai ka ce wata baƙuwa? Je ka shigo da ita." Jalal zuwa ya riƙo hannun Safna suka shiga falon Alhaji. Bayan ta gaida Alhaji ta juya ta gaida Ummi, ta amsa ba yabo ba fallasa. Ummi ƙara kallon Safna ta yi sosai, gani ta ta ƙara cika, ta yi kyau sosai, cikin ta har ya fara fitowa. Juyawa ta yi gurin Jalal ta fara jan shi da hira har ya fara sakin jikinsa. Sai yamma su Safna suka bar gidansu Ummi. Jalal sai washe haƙora yake ta yi. Kwanci tashi ba wuya, gashi har cikin Safna ya isa haihuwa, suna jiran haihuwa yau ko gobe. Komai sun tanada, Anti Nusaiba na kula da Safna sosai, dan akai akai take zuwa duba ta, da ta ce ina son kaza Anti Nusaiba sai ta nemo mata. Ita ko Ummi ta rage nuna tsanar Safna a fili, Jalal kuwa ji take kamar ta haɗiye shi. Babu abin da yake damun Ummi a yanzu illa rashin samun 'yarta 'yar Saudatu da ta bari. Safna ce ta fito daga ɗaki tana tafiya da ƙyar har ta isa gurin Jalal, tana zama ta kalli Jalal da ke kwance a rufe ido. Taɓa shi ta yi ta ce, "Yaya, ka tashi, na san idon ka biyu." Tashi ya zauna ya ce, "Safna, na san maganar muguwar matan nan zaki mun, ni kuma bana son jin ko sunanta." Safna ƙasa ta yi da murya ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka kai ni, ina son na gani ma ina da ƴan uwa kamar kowa, kaga ko ba don goggo ba ko don yaya Iro da Salamai ai na ji." Ƙara ɗaura fuska ya ce, "Yanzu kina nufin har kin manta da wulaƙanci da mahaifiyarsu ta miki? To ba za ki ba, ni ne mijinki, ba za ki wajen wannan muguwar matar ba. Idan ma kina tunanin ni zan kai ki, to ki ma canza tunani, don wallahi ba zan je ba. Wai ma me kike nema a wajen su? Me kika nema kika rasa da zaki nace sai kin je wajen su?" Kuka Safna ta fara ita ce, "Yaya, ƴan uwana ne fa, ba ni da kowa fa sai su." Ƙara kulewa Jalal ya fara magana cikin faɗa, "Baki da kowa sai su ko? Haka kika ce ko? Ni ba komai ba ne a wajen ki ko? Duk abin da nake miki baki gani? Kin raina ni ko?" "A'a yaya, ba haka nake nufi ba. Ni dai kawai ina so na je na ga ƴan uwana, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na je." Jalal ya ƙara ɗaukan zafi ya ce, "Wallahi Safna, idan kika ƙara ce min ƴan uwanki sai na mare ki. Su san darajan ki ne suka wurgar da ke akan titi?" Safna ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Yaya, gori kuma kake mu?" "Eh, an miki gorin, ki yi abin da zaki, wawuya kawai mara wayo." Safna ɗaki ta nufa cikin matsanancin ɓacin rai ta yi ta kuka. Shi kuwa Jalal bayan ya gama faɗan gidan ya bari sai dare ya dawo, ya samu ɗakin Safna a rufe, ɗakin shi ya wuce don ya san fushi take. Washe gari bayan ya gama shiri ya fito, ya ga falon na nan yadda yake, ya gane Safna bata fito ba. Jiya yayi babu daɗi a zuciyar shi, ya isa bakin ƙofar ya ta bugawa ta ki buɗe, hankalin shi ya ƙara tashi. Wayar shi ya shiro ya danna numban Dadi, yana ɗauka ya fara faɗa mai, "Safna ta rufe ɗaki tun jiya ta ki buɗewa." Alhaji ya ce, "Wani abun ne ya faru ne ko kun yi faɗa ne?" Shiru Jalal ya ce bai ce komai ba don ya tuna gargaɗin da Dadi akan Safna. Alhaji ya ce, "Jalal, baka da gaskiya kenan, bari na kira Safna." Safna da ke zaune a ɗaki ta ci kuka, idonta duk sun kumbura, ta ji kiran wayarta tana bugawa. Duba ta ga Dadi ne ya sa ta sa kunna a wayarta tana kuka a hankali. Alhaji ya ce, "Safna, me ya faru ne? Jalal ne ko? Gaya min me ya miki?" Kasa magana ta yi ta ƙara fashewa da kuka. Alhaji ya ce ya sake cewa, "Jinan Safna, daina kuka, baki san wannan kukan zai iya miki illa ba. Tashi maza ki shirya ya kawo ki, koma me miki zan miki maganin sa, kin ji ko?" Jalal na zaune a mota Safna ta fito, ya kalli fuskar ta ya ga ta yi jawur saboda kuka, doguwar riga ce jikinta da hijab madaidaici. Suna isa ta buɗe motar ta fita. Tana samun Alhaji shi da Ummi a falon. Ummi ta mata wani irin kallo. Zama ta yi a ƙasa ta gaida su, suna cikin amsa Jalal ya shigo. Alhaji ya ce, "Kai Jalal, baka da hankali ko? Wa ya gaya maka ana tayarwa mai ciki da hankali?" Shiru yayi ya nemi guri ya zauna. Alhaji ya ƙara cewa, Ina murnan zan samo takwara ko mata zaka mana zaka mana." Bai ƙarasa maganar ba saboda Ummi ta ce, "Allah ya kiyaye, kar ku sake kusa sunan ɗan kusa sunana, dan ni ba sa'ar wasan ku bace. A sa mata sunan uwarta amma ba ni ba." Safna ta ɗaga jajayen idanunta ta kalli Ummi ta fashe da kuka tare da jin matsananciyar tsanan Ummi a zuciyarta. Alhaji ya ce, "Zaliha, tashi ki ba mu guri tunda ke ba a maganar hankali da ke." Tana tashi Alhaji ya ce, "Safna, gaya min me Jalal ya miki?"
Cikin dasasshiyar murya ta gaya wa Alhaji abin da ya faru. Alhaji ya ce, "A'a, Jalal ya yi laifi sosai." To kai Jalal, abin da abinka haka ake yi ba yafiya? Tunda ta ce tana son ganin su, ai sai ka yi haƙuri ko ka bar ta su je. Ita ma ta haƙura ta yafe bare kai. Sai a lokacin Jalal ya yi magana, "Daddy, ita ma dan bata da hankali ne shi yasa ta yafe." Murmushi Alhaji ya ce, "Jalal, ai wannan abin da ta yi shine hankali. Abin da kawai ban yarda da shi ba tafiya da ciki. Dole ki haƙuri har ki haihu. Ni da kaina zan sa a kai ki. Kai kuma ka kiyaye bakinka, in rai ya ɓaci hankali baya gushewa." Haka Alhaji ya ta musu nasiha sannan ya ce, "Ku tashi ku je gida." Tana miƙewa Jalal ya ce, "Zo mu je mu yi wa Ummi salama." Haka Safna ta bi bayan shi ba dan ranta ya so ba. Sun sami Ummi zaune a bakin gado ta yi tagumi. Jalal ya ce, "Ummi, za mu tafi." Ta ce, "Ku gaida gida." Safna ta juya za ta fita daga okay. Za ta fita. Tana ɗaga kai ta yi ci karo da dungumin hoton iyayenta tana riƙe hannunsu. Daga hannunta ta yi sama tana nuna wa Jalal, "Yaya ka kalla." Bata ƙarasa maganar ba Jalal ya ga tana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Jalal ya tare Safna ta faɗa jikin shi. Ganin inda Safna ke ta nuna hoton yasa Ummi ta zaro ido ta miƙe ta zo kan Safna tana faɗin, "Kar dai a ce Safna 'yar Saudatu ce." Jalal ne saurin mai Ummi take faɗa da ba kiran sunan Safna kawai yake ba, amma shiru babu amsa. Ummi ce ta lura jini na zuba a ƙasan Safna, da gudu ta fita tana faɗi, "Alhaji, ɗauko mota, Safna babu lafiya." Da Ummi da Jalal ne suka kinkimi Safna suka saka ta a mota. Jalal ya fita hayyacinsa shi ya fita hayyacin shi. Ummi ko kamar mahaukaciya sai fifita take wa Safna da gyalenta. Bayan sun isa asibiti aka shiga da Safna ciki. Jalal ya so ya shiga suka dakatar da shi. Komawa gefe yayi amma ya kasa tsayuwa guri ɗaya, sai naushin hannun shi yake da hannunsa da hannun hagu yake ta hannun shi yake ta noshin hannunsa na hannun dama. Ummi kuwa tunani ne ya dame ta, don haka ta matsa kusa da Alhaji tana share zufa ta ce, "Alhaji, ka san abin da Safna ta gani ta shiga wannan halin? Hoton Saudatu ta gani fa." Da sauri Alhaji ya miƙe ya cire hularsa ya fara fifita da ita yana zagayewa kamar yadda Jalal yake yi. Ƙoƙarin magana Alhaji ya dakatar da ita, "Kar ki ce komai, ki bari mu ga lafiyar yarinyar nan tukunna." To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like mu a page na gaba.